Na ga matarka ne ta shigo gida da jaka tana shishshekar kuka. To, na san dole akwai abin da ya faru. To, an tambaye ta, ta ce kai ne ka ce ta taho gida. To, hankali ba zai yarda mutum yana zaune da matarsa haka kurum ya ce tafi gida ba wani abu ba. To, shi yasa na kirawo ka domin in ji me yake faruwa.
Eh, gaskiya ne baba. Abin da ya faru shine tana min abubuwa ne wanda bai kamata ba, abubuwan da ba su dace ba. To ni kuma ina jin nauyi in zo in sanar da kai. Na yi ta haƙuri ina jurewa. Da ƙarshe dai har zuciya ta sa na yi furucin cewa in dai ta sake a bakin aurenta. Saboda tana abubuwa ne na chatting, TikTok, ta dinga hira maza da mata ko da yaushe, ba ta da lokaci na, ba ta da lokacin aurenta, ba ta da komai in dai ba wannan chat ɗin ba. To bayan na ce mata a bakin aurenta, sai kuma ya zama cewa ashe bata ji ba. Ta ci gaba da wannan abin. Har wata rana na dawo gida na kama ta tana aikata wannan abin. To shi yasa na ce tun da na riga na furta wannan kalmar na cewa a bakin aurenta, kawai ta je gida. To ka ji abin da ya faru baba.
Shi wannan abu da kuke yi wanda kuke kira chatting, ainihin abin Yahudanci ne. Domin haramun ne matar wani ta magana da wani mutum ba muharraminta ba. Sannan kuma a ciki abu ne wanda yake ɗauke da zargi. Sannan aure da zargi kuma haramun ne. To, ni dai na san ka da tarbiyyarka, na san ba za ka taɓa yin wani abu na zalunta ta ko ci mata mutunci haka kurum ba. To, amma ba za a rasa kuskure ga ɗan adam ba, daga gare ka ko daga gare ta. To, amma dai dama a gurinsu aka fi sanin kuskuren su mata. To, abin da zan gaya maka shine, a sanin da na yi maka, to ina yi maka albishir da cewa ya kamata ku yi aure da ita ba a mamata. Saboda ita ce nake ganin zuciyarta irin taka, da kuma fatan Allah Ubangiji ya ba ku zuri'a ta gari da haƙurin zama, wanda shi ma ɗin sai an yi haƙuri. To, don haka yanzu wannan aure da ita 'yar uwarta kenan, aure ne da ba fashi, daman na gaya maka, mun yi wannan magana da yawa. Saboda haka ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka, mu kuma za mu yi namu gwargwadon yadda Allah ya hore. Wannan shine magana ƙarshen ta kenan.
Ba auren ƙiyayya ne ba. Auren so, auren so. Kina da kyan hali kafin auren mu ni da ke ba ta baba. Kin ɗauki TikTok kin sa a gaba, ni lamarin nan ban.
Har yanzu ina son ta baba. Amma kuma ina cikin duhu saboda ban san matsayin aure na da ita ba a yanzu. Wani lokacin suna cewa wai in an sake su, kamar in ka ce in suka fita a bakin auren, sai su ce wai in suka fita ta window fa. Ba ai ba su saku ba.
Malam Ahmad, musulunci ba wasa ba ne. Yadda Allah da Annabi suka faɗa shi ake gudanarwa. Ba fahimtar ka ba, fahimtar ainihin waɗanda suka zo da shari'ar. Idan mutum ya ce da matarsa in ta ƙara fita daga gidansa ba izini, ba ana nufin sai ta fita ta ƙofa ba. Idan ma ƙasa ta nutse ta ɓulla wani waje, ko dutse ne a gidan ta fasa dutsen ta ɓulla ta ƙasa ta tafi wani waje, ta fita sunansa. In kuma ɗaga ta aka yi sama, ta je ƙarshen sama, ta nan ta fita ta tafi, to ta fita, sunanta sakakkiya kawai. Babu wani tawili da za a yi. To, Malam Ahmad, a matsayin aure a musulunci, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ne ya faɗi dokokinsa da ya halatta mana auren bisa sharaɗi. Matsayin aurenka da ita, idan mutum ya yi lafazi, kurman lafazi, tafi gidanku, fice ki bani waje, kan ƙara ganinki, duk wannan ba iyaye ba za su yanke hukunci ba sai shi mai aure ya zo ya ce ga abin da yake nufi. Ina nufin sakinta kuma saki ɗaya, a'a biyu nake nufi, ko kuma saki uku. To duka wannan in ka faɗa, to To abin da ka faɗa shi shari'a za ta karɓa, za ta zo da shi. To amma dai abin da na gaya ma kurin, ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka da ka fara yi game da zancen aurenka da mamata. Wannan shine magana ta ƙarshe kawai. Wannan kuwa magana ka ajiye ta waje ɗaya. In dai kun fara rigima da mace a matsayin mata da miji, to zai wahala wannan abin ta bar shi. Sai dai in ka auro wata, ko kuma ita ka rabu da ita ta je ta auri wani, to a can za ta iya canzawa, amma in dai kai ne zai wahala ta canza. Don haka ka je kurin, abin da na gaya ma haka za a yi. Allah ya ma albarka. Eh, na gode.